Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Da ƙyar Gurzal ya riƙe ta tamau ya ci gaba da sarrafa dokin. Su kuwa dakarun da ke biye da shi sai suka ƙara ƙaimi don su cin masa, amma ina, na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Gurzal ya ci gaba da gudu a kan dokinsa ɗauke da Gimbiya Malina har gari ya waye, rana ta sake takewa. Sannan suka tsaya a bakin wata ƙorama a cikin wani daji. Suka sako suka hau zuba ruwa a jikinsu sannan suka sha. Kamar haɗin baki sai duk suka fashe da kuka a lokaci guda. Sai da suka jima suna kukan aka rasa wanda zai rarrashi wani. Daga can sai Manisha ta ɗago kai ta dubi Gurzal ta ce, "Ya kai Gurzal, ya aka yi ka zamo ɗan uwana?" Kura ji wannan tambaya sai Gurzal ya ɗago kai ya dube ta, sannan ya kwashe labarinsa kaf ya zayyane mata. Tun daga lokacin da Sarki Malhat ya je ya ci garinsu da yaƙi, ya sadu da mahaifiyarsa aka samu cikinsa. Kawo zuwa lokacin da aka ɗauko shi daga birnin Kisra aka kawo shi birnin Hindu aka aje shi a gidan sarki. Da yadda ya girma a cikin wannan gida har ya zamo saurayi, da kuma batun wannan zobe na jikin hannun sarki wanda tun da ƙuruciyarsa ya gane cewa duk mai wannan zobe shine mahaifinsa. Sa'ad da Gurzal ya gama baiwa Malina wannan labari sai ta ƙara fashewa da kuka tana mai cewa, "Hakika kai ɗan uwana ne, kuma yanzu ba ni da kamar ka tun da Badura ta kashe mahaifiyata. Ya kai ɗan uwana, yanzu menene abin yi a gare mu?" Yayin da Gurzal ya ji wannan tambaya sai ya yi shiru bai ce komai ba. Daga can kuma sai ya nisa ya ce, "Ya ke wata, ki sani cewa a halin yanzu shiga cikin birnin Hindu ya fi ƙarfinmu, kuma tabbas ‘'yar uwarki Badura ce za ta zama sarauniyar Hindu. Lallai da ita da uwarta ne za su ci gaba da rayuwarsu, suna cin duniyarsu da tsinke. To amma fa ki sani cewa komai daren daɗewa sai mun dawo mun karɓi haƙƙinmu. Kamar yadda kika sa ran ki zamo sarauniyar Hindu, ina tabbatar miki da cewa idan har ina numfashi a doron ƙasa sai wannan buri naki ya cika." Manisha ta ce, "Ai kai ne ka cancanta da zama sarki ba ni ba, tun da ɗa namiji na gaba da ‘ya mace." Ko da Gurzal ya ji wannan batu sai idanunsa suka ciko da ƙwalla sannan ya ce, "Yake ruwata, ki sani cewa ni ba cikakken ɗa ba ne tun da babu aure tsakanin sarki da uwata. Don haka ban cancanta da in zama sarki ba, domin abin kunya ne a ce ɗan shege ya mulki wannan babbar ƙasa tamu." Ko da Manisha ta ji wannan batu sai tausayi ya mamaye ta, ta ƙara fashewa da sheƙaƙƙiyar kuka. Bayan an sake jimawa sai Manisha ta sake duban Gurzal. Suka fuskanci juna ta ce, "Ya kai ɗan uwana, menene dogaronka da har kake tunanin cewa nan gaba za mu iya komawa cikin birnin Hindu har mu ƙwace ‘'yancinmu? Ni kam ina ganin cewa abin ba zai taɓa yiwuwa ba." Gurzal ya yi ajiyar numfashi sannan ya ce, "Ya ke ruwata, ki sani cewa tsakanina da sarkin yaƙi Kumar da mahaifinmu akwai amana mai ƙarfi. Ni ma na san cewa har abada Kumar ba zai ci wannan amana ba." Kafin Gurzal ya gama rufe bakinsa sai Manisha ta tari numfashinsa cikin daka tsawa ta ce, "Wace irin maganar banza kake gaya min ne? Ai tuni Kumar ya gama cin amanar mahaifinmu, tunda a gaban idanunsa aka kashe mahaifiyata bai ɗauki matakin komai ba. Kuma a gaban idanunsa Malina ta baiwa dakaru umarnin su hallaka mu ni da kai. Malina ta mallake duk fadawan mahaifinmu, kowa na goyon bayanta." Cikin sauri Gurzal ya sa hannunsa ya toshe bakin Manisha ya ce, "Ba haka ba ne ‘yar uwata, ko shakka babu Kumar ba shi da sa hannu a cikin duk wannan makirci na Malina da ‘yarta Badura. Ki sani cewa a halin yanzu Kumar ya kasance tamkar ɓera a cikin keji, kuma hannun Malina, wato sai yarda ta yi da shi. Dalili kuwa shine ta mallaki wata akwatin sihiri ta Kumar, wacce idan ta buɗe ta take gaba ɗayan jama'ar Hindu za su hallaka. Kin ga kenan ashe Kumar dole ya yi ladabi ga Malina don dole ko don ya ceci rayuwar jama'arsa." Sada Gurzal ya zo nan a zancensa sai jikin Manisha ya yi sanyi, ta yi shiru ba ta ƙara cewa komai ba. Jim kaɗan sai Gurzal ya dubi Manisha ya ce, "Ya ke wata, ki sani cewa zaman mu a nan haɗari ne, gwara mu tashi mu ƙara gaba."
Domin na san cewa su Malina za su iya turo dakaru su halaka mu. Abin da za mu yi kawai mu ci gaba da tafiya har mu bar cikin ƙasar nan. Shi ne kaɗai mafitar mu. Nan take Manisha ta yarda da wannan shawaran. Kawai sai suka tashi suka hau kan dokinsu suka ci gaba da tafiya. Bayan kamar rabin sa'a da tafiyar tasu kuwa, sai ga dakarun Malina mutum 1000 bisa dawakai cikin shigar yaƙi a sukwane kamar sace babu. Ko da suka iso gaban wannan ƙorama wadda su Gurzal suka sha ruwanta, sai su ma suka zauna suka sassaƙo daga kan dawakansu suka kama shinshina ruwan ƙoramar gami da duba sahun dokin su Gurzal. Shugaban dakarun ya gyaɗa kai ce, tabbas su Malina sun tsaya a nan sun sha ruwa, ya zama dole mu bi sawunsu da wuri don mu riske su mu hallaka su kafin su yi mana nisan da ba za mu iya riskar su ba. Kun sani cewa mai girma Malina ta ce kada mu kuskura mu koma ba tare da kawunan Manisha da Gurzal ba. Tabbas Manisha da Gurzal sun fito babu guzuri, kuma nan gaba idan suka yi tafiyar sa'a 3 za su shiga cikin Sahara, inda ko ruwa ba za su samu ba. Kafin a fita daga wannan daji mai sahara kuwa sai an yi tafiyar kwana 17. Ko shakka ba na yi, a cikin dajin Sahara su Manisha za su sare, ko dai yunwa da ƙishirwa ta kashe su, ko kuma mu je mu riske su cikin tsananin galabaitar da ba za su iya tsinana komai ba. Ko da gama faɗin hakan, sai shugaban dakarun ya miƙe da sauri ya kama dokinsa ya haye, sannan ya zabure shi da gudu. Cikin hanzari sauran yaran nasa suka bi bayansa. Wannan shine abin da ya faru ga Gimbiya Manisha da ɗan uwanta Jarumi Gurzal bayan sun yi gudun ceton ransu daga cikin birnin Hindu. A can birnin Hindu kuwa, bayan su Manisha sun gudu, sai aka shiga hada-hadar bikin binne gawar Sarki Malhat. Nan da nan labarin mutuwar ya bazu a ko'ina. Cikin ƙanƙanin lokaci birnin ya cika maƙil da jama'a. Sai da aka kwana 3 ana wannan hidima. A yammacin kwana na uku ne aka binne Sarki Malhat, sannan aka yi ta kaɗe-kaɗe da raye-raye bisa al'adar jama'ar ƙasar. Har sai da dare ya raba ana ta waɗannan harkoki, daga bisani taro ya watse, kowa ya kama gabansa. Kashe gari da sassafe kuwa aka shiga sabon biki na naɗin sarautar Gimbiya Badura. Wohoho, a wannan rana dai farin ciki a wajen Sarauniya Badura da mahaifiyarta ba sai an faɗa ba, domin duk sa'ad da ka dube su bakinsu a buɗe yake, sun kasa rufe shi sai faman murmushi da dariya suke yi. Abinci da abin sha da duk dukiya an salwantar da su a wani rana. Kai, inda suna da baki da sun koka sun nemi matsira. Lokacin da aka gama wannan shagali, Sarkin Yaƙi Kumar ya kasance a cikin wani irin hali na rashin sukuni da tsananin damuwa. Kallo ɗaya mutum zai yi wa Kumar ya fuskanci cewa baya farin ciki da wannan naɗin sarauta, domin tun da aka fara shagalin bai sha ko ruwa ba. Tun daga safe har zuwa dare bai sa komai a cikinsa ba. Idanunsa kuwa koyaushe a cike suke da ƙwalla kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Da tsakar dare bayan an gama shagalin naɗin sarauta, a lokacin da kowa na kwance a gidansa yana bacci. A daidai wannan lokaci ne shi kuma Sarkin Yaƙi Kumar na zaune shi kaɗai bisa kujera a tsakiyar turakarsa. Sai ya shiru, kansa na kallon rufin ɗakin, yana tunani cikin tsananin takaici da tsananin damuwa, har hawaye na zuba a idanunsa. Ba zato ba tsammani sai ya ga ƙofar turakarsa ta buɗe. Cikin fargaba ya dubi bakin ƙofar. Ba kowa ya gani ba face Malina, uwar sarauniya, sanye da fararen kaya masu shara-shara waɗanda ke bayyana surar jikinta. Cikin tafiyar takama gami da murmushi ta tako sawayenta ta zo gaban Kumar ta tsaya. Malina ta shafi gemun Kumar tana mai fara'a ta ce, "Ya kai tsohon masoyina, ka yi sani cewa lokaci yayi da za mu tuno da tsohuwar soyayyarmu wacce muka haƙurcewa juna bisa dole sakamakon nuna ra'ayin Sarki Malhat." Kurji wannan batu sai Kumar ya faɗa cikin kogin tunani bisa abin da ya faru kimanin shekaru 30 baya. Kimanin shekaru 30 da suka shuɗe, sa'ad da Sarkin Yaƙi Kumar ke kan ganiyarsa da jarumtakarsa da sadaukantakarsa, ya kasance mai tsananin biyayya ga Sarki Malhat. Hakika a wani lokaci inda Sarki Malhat zai umarce shi da ya yanko kansa ya bashi, zai iya aikata hakan saboda tsabar ƙauna da biyayya. A koyaushe Kumar a cikin yaƙe-yaƙe, kuma bai taɓa jagorantar yaƙi an rasa nasara ba. Wannan dalilin ne ya sa labarinsa ya bazu a ko'ina a cikin duniya.
Kuma saboda hakan ne dukkanin sarakunan duniya ke tsoron Sarki Malhat. A kudancin birnin Hindu akwai wata babbar ƙasa da ake kira Baitul Hazar. Ita dai wannan ƙasa tana da yawan al'umma fiye da kowace ƙasa a nahiyar. Sarkin da ke mulkin ƙasar sunansa Badaruzzaman. Sarki Badaruzzaman ya kasance azzalumin sarki na gaban kwatance, domin ba ma talakawansa ba, hatta fadawansa tsoronsa suke. A rayuwar Sarki Badaruzzaman ba shi da mummunar ɗabi'a wacce ta fi tsananin son mata. Kai ko matar bafadansa ya gani, in dai ya ƙyasa sai ya sa an zo da ita ya yi abin da ya so. In ko bafadan ya nuna damuwarsa, take zai sa a kashe shi komai matsayinsa a ƙasar. Bisa wannan dalili ne fadawan nasa suka daina auren mata kyawawa, kai ko bayi ma ba sa siyowa masu kyau. Sarki Badaruzzaman na da mayaƙa kimanin 1,000,000. Saboda yawan waɗannan mayaƙa nasa ne ake tsoron tsoro tsakaninsa da Sarki Malhat. A tsakaninsu kowa na girmama kowa. Domin idan tsautsayi ya sa yaƙi ya ɓarke, babu wanda ke da tabbacin cewa zai iya samun nasara. Ana cikin wannan zaman lafiya ne sai wata rana.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.